أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 24 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Riyadu Salihin na babban malamin musulunci Sharafuddin Al'imamun Nawawi, wanda muka fara wannan karatun a satin da ya wuce, wanda insha Allahu yau za mu ɗaura cikin darasi na biyu. Muna cikin muƙaddima ne. Muna daidai gaban da yake bayani akan wannan littafi da kuma abin da wannan littafi ya kunsa da kuma manufansa na wallafa wannan littafi. Ya ce, amma ba zan ɗan maimaita baya, zan ɗan yi bas na koma baya kaɗan, amma ba zan fassara gurin da na fassara wancan satin ba. Amma ba'ad, faqad qala Allah ta'ala: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Hadha tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada, فحق عليهم الاعتناء بما خلقوا له والإعراض عن هزوز الدنيا بالزهادة، فإنها دار نفاد لا محل إخلاد، ومركب عبور لا منزل حبور، ومشرق انفسام لا موطن دوام. فلهذا كان الإيقاظ من أهلها هم العباد، كان الأيقظ من أهلها هم العباد، وأعقل الناس فيها هم الزهاد. قال الله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزل الله من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والآيات في هذا المعنى كثيرة، ولقد أحسن القائل: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Wannan baitocin ya yi ishara zuwa ga wannan baitocin a daidai lokacin da ya koro bayani akan Allah idan yana son bawa, to Allah yakan cire duniya a zuciyansa ne, sai Allah ya saka masa tsoron Allah, Allah sai ya saka masa wadatan zuciya. Sannan kuma in Allah yana son bawa, Allah sai ya fahimtar da shi gidan duniya wani waje ne na wucewa, ba wani waje ba ne na dawwama, wani waje ne na aro, ba waje ne na mutum ba. Sai ya kawo waɗannan baitin ya ce, inna lillahi ibadan futuna, Allah yana da wasu bayi wanda Allah ya ba su ƙwazo. Tsallakud duniya, sun saki duniya, sai suka riƙe nagartattun ayyuka, fiha sufuna, a matsayin su ne jiragen da za su tsallakar da su daga fitintunun duniya. Wannan kuma a bayyane yake da ilimi da tajruba ya tabbatar da cewa cuɗanya da duniya ba abin da yake ƙara wa mutum sai fitintunu da musibu da damuwoyi. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce haƙiƙa ya halicci mutum cikin wahala, wahalansa ba zai taɓa ƙarewa ba inda yana cikin duniya. Tafiya ne wanda yana da tsawo amma takaitacce ne, a idan mutum ne aka saka shi yana da tsawo. Sannan kuma a tafiyan duk gaban da mutum yake tafi cikin tafiyansa, kowane gaba yana ɗauke da jarrabawa. Kowane gaba, kar ka zaci akwai mutumin da bayi da jarrabawa, kowa yana da shi. Sai dai na wani ya fito, na wani bai fito ba, na wani ya bambanta da na wani. Amma Allah baya cika mutum ya zamanto mutum shi full ne, ya samu komai a duniya, to automatical ba haka Allah ya halicci duniya ba.
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa isnani yakrahuhuma Ibnu adam yakrahu al-mauta wa huwa khairun lahu min al-fitna. Abu guda biyu dan adam yana tsantsan kin su, yana kin mutuwa, amma kuma mutuwa shi yafi masa alkhairi daga fitinan duniya. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wa yakrahu qillatal mal, ya ce kuma yana tsoron talauci, yana tsoron ƙarancin kuɗi. Yace amma wa huwa aisaru lil hisab, mutum ya rayu cikin karanci na dukiya ya fi wa mutum sauƙin hisabi. Dan ranar alkiyama za a tambayi mutum akan ƙaramin abu da babban abu, har ruwan sanyi da mutum ya sha sai Allah ya tambaye shi. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Za a tambaye ku akan dukkanin ni'imomin da kuke ciki da ni'imomin da kuka sha a duniya, to sai Allah ya tambaye ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu qadama abdin ala sirati yawm al-qiyamati, ko la tazalu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za su gushe ba yana tsaye a digadigan tsaron alkiyama, sai an tambaye shi abu guda huɗu, kuma duk sai ya ba da amsa a kansu. Sai an tambaye shi an umrihi fi ma afnahu, rayuwansa a me ya karar da rayuwansa. Wa an malihi min aina iktasabahu, dukiyansa a me ya karar da dukiyansa. Wa fima anfaqahu, akan me ya ciyar da dukiya. Kafafuwan mutum ba za su gushe ba akan siraɗi sai an tambaye shi waɗannan. Rayuwansa a ina ya tsofar da rayuwa, dukiyansa a me ya ciyar da dukiyan, kuma a ina ya samo dukiyan. Komai sai an tambayi mutum. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To Allah in yana son bawa yakan nuna masa haƙiƙanin duniya ne. In Allah ya nuna masa duniya ya fahimci duniya, to dai zamanto yana sassauta ma zuciyar shi akan duniya. Duk damuwa kuma in ya dame shi yana jin sassauci a zuciyarsa, saboda ya san damuwan yana da lokaci, damuwan zai wuce. Allah ya taimake mu. Fa idza kana haluha ma wasaftuhu haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, fa haqqun 'ala al-mukallafi an yazhaba bi nafsihi mazhab al-akhyar wa yasluka maslaka uli an-nuha wal absar wa yata'ahhaba lima ashartu ilayhi wa yahtamma lima nabbahtu alayhi wa aswabu tariqin lahu fi dhalika wa arshadu ma yuslikuhu min al-masalik التعدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين. Yace idan wannan shine halin duniya, abin da na sufanta duniya da shi, duniya gidan wucewa ne, duniya gidan jarrabawa ne, duniya gidan wato yaudara ne da ƙarya da rudi, in wannan shine sufan duniya, kuma haluna mu halin ma a duniya an halicce mu ne dan bauta, wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, kuma an halicce mu ne dangane da abin da na gabatar a baya na faɗin Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, fa haqqun 'alal mukallaf. To ya zama dole ga mukallaf. Waye mukallaf? Mukallaf shine mutum wanda ya balaga, yake da hankali, saƙon addinin musulunci ya je masa, to wannan shine mukallaf. Shari'a ya hau kansa, dokokin Allah sun hau kansa, ya zama dole ya aikatu da umarnin Allah, ya hannu da hannun Allah. Wannan shine mukallaf. Shi yasa Allah ya ji kan Abdurrahman al-Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya wajaba baligi ya gyara imaninsa, ya samu tauhidi. Sannan summa ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi, sannan ya san abin da farillansa na ibada zai gyara farillansa na ibada da shi. Shine wancan shi ma Qurtubi ya ce wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabb min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anida. Yace to idan wannan shine abin da Allah ya halicce mu akai ibada, ya ce fa haqqun alal mukallaf, ya zama wajibi akan baligi An yazhaba bi nafsihi mazhab al-akhyar, ya tafi da kansa zuwa ga tafarkin zababbun bayin Allah. Wa yasluka maslaka ulin nuha wal absar, sannan ya bi tafarkin ma'abota hankali da kuma hange da tunani. Saboda dole idan zaka zama shiryayye, Allah zai haɗa ka da shiryayyu ne. Idan kuma zaka halaka, Allah zai haɗa ka da halakakku ne. Mutum kullum zaka samu yana kan addinin abokan mu'amalansa ne. Don haka idan Allah zai yi magana akan shiriya sai ya ce jama'an shiriya, ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alaihim. Da Allah ya ce ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah bai ce siratal lahi ba, sai ya ce a'a, siratal lazina an'amta alaihim, hanyar wanda ka musu ni'ima. Can Allah ya faɗa mana wanda ya musu ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah yana da ikon ya bayyana ya ce shi Allah ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma ya turo annabi Muhammad. Allah yana da ikon yana ba mu annabi Muhammad sako babu wasiɗa, sai ya saka Jibril, shi zai na karɓo wahayin yana kawo manzon Allah. Allah yana da ikon ya hura rai ba tare da mala'ika Mika'il ba, amma Allah Ubangiji sai ya wakilta mala'ika, shine yake zuwa ya hura rai. Allah yana da ikon ya azabtar ba tare da mala'iku ba, amma duka Allah ya saka halittunsa su ne wasiɗa zuwa gare shi. Don haka idan kana neman Allah, ba za ka je wani waje ba ne kana ce ina Allah yake. Ka duba ka ga wane ne a kusa da kai. Annabi Muhammad ne? Kama annabi Muhammad. Wani babban malami ne? Riƙe malamin ya karantar da kai zuwa ga shiriya da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shiriya yana cikin bayin Allah ne. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ka ba da haƙuri ma zuciyanka tare da wanda suke ambata neman jin daɗin duniya. Kar ka bi wanda muka rafkanar da zuciyansu ga barin ambatanmu, suke bin san ransu kuma al'amarinsu ya zamanto abin nadama. Shi gaskiya ɗin daga gurin Allah yake, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirce. Amma mun tanada makafirai wuta. To malam al-imamun Nawawi yana maka wasiya da cewa fa haqqun alal mukallaf, ya zama wajibi akan baligi an yazhaba bi nafsihi mazhabal akhyar, ya tafi da kansa zuwa ga tafarkin zababbun bayin Allah. Wa yasluka maslika ulin nuha wal absar, kuma ya shiga maslaki tafarki na ulin nuha, ma'abota hankali, wal absar, kuma ma'abota haske da hange irin na zuciya. Ya ce wa ya ta'ahhabu lima ashartu ilaihi, kuma ya yi tanadi. A ta'ahub shine tanadi. Ali ibn al-Husayn yana ce ta'ahhab lil maniyyati hina taghdu ka annaka la ta'ishu ila rawahi. Ka yi tanadi wa mutuwa lokacin da ka wayi gari, kaman ma ba za ka rayu zuwa maraice ba. Shine ya ce wa ya ta'ahhabu lima ashartu ilaihi, ya yi tanadi zuwa ga abin da na yi nuni zuwa gare shi. Wa yahtamma lima nabbahtu alaihi, kuma ya muhimmantar da abin da na faɗakar da shi a kai, na tsoron Allah da riko da tafarkin bayan Allah da tabbatuwa akan sunnan manzon Allah.
Hanya mafi dacewa a cikin haka, hanya mafi dacewa cikin haka kuma mafi shiryuwa zuwa ga abin da zai shiga zuwa gare shi shine at-ta'addubu bima sahha an nabiyina sayyidil awwalin wal akhirin. Mutum yayi tanadi ya ladabtu da abin da ya inganta daga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine shugaban mutanen farko kuma shugaban mutanen ƙarshe. Dole shari'a daga gurin manzon Allah ake ɗauka, addini daga gurin manzon Allah ake ɗauka. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu. Abinda Allah ya ce ayi ayi, abinda Allah ya ce a bari a bar shi gwargwadon iko. Shine wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wallahi babu wani wanda saƙona zai isa zuwa gare shi a gabacin duniya da yammacin duniya sannan ya ƙi yin imani da wannan saƙo, face sai yana cikin wanda Allah bai yarda da su ba, yana cikin wanda Allah Ubangiji ya yi fishi da su. To shine yake faɗa mana, ya ce at-ta'addubu bima sahha an sayyidil awwalin wal akhirin, ladabtuwa da abin da ya inganta daga shugaban mutanen farko da ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ala sa'irin nabi'ina, da dukkanin sauran annabawa. Wa qad qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Wa annahu qala man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Wa annahu qala man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wa annahu, to wutan namu yana samun matsala, sai dai mu samu matsaya. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masayiduna Ali ibn Abi Talib, ko kuna ɗauko karatun daga baya na samu confuse. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ya ce ku yi taimakekeniya akan albir, nagarta, wat taqwa da tsoron Allah. To me ake nufi da nagarta? Idan an ce nagarta shine lafzatun ta'ummu jami'a a'malil ihsan, lafazi ne da yake game dukkanin aiki na kyautatawa, wa tashmulu kulla khisalil khair, kuma wanda ta ƙunshi dukkanin aikin alheri. Idan an ce al-ihsan, abin da ake nufi kenan, yana nufin dukkanin aikin nagarta shine ake nufi da albirru kai. Lafzatun ta'ummu jami'a a'malil ihsan, lafazi ne da yake game dukkanin ayyuka na kyautatawa, wa tashmulu kulla khisalil khair, kuma ta ƙunshi dukkanin ɗabi'u irin na alkhairi. Tom, idan da mu duba kuma za mu ji manzon Allah yana faɗa mana akan nagarta, ya ce albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yatta su yi iddila'i su san, wato kana gudun mutane su yi iddila'in wannan abun, su san da wannan abun. Wannan shine ake nufi da albir, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sai ya ce to gini da albirru shine ishara zuwa ga dukkanin aikin alheri. Wa ta'awunu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aikin nagarta da tsoron Allah. Sai ya ce wa qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu qal, ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah yana cikin taimakon bawa in dai bawa zai yi aiki wajen taimakon ɗan uwansa. Allah yana tare da bawa. Ma'ana duk lokacin da kai hoɓɓasa za ka taimaki wani akan wani abu mai kyau, to Allah ya yi niyyan zai taimake ka akan wannan aikin. Kowane irin abu ne, in dai ka yi niyya, zan taimaki wane in ilmantar da shi, don taimaki wane na ladabtar da shi, don taimaki wane akan wani hidimansa, to Allah shi ma ya yi alkawarin zai shiga al'amarinka daga lokacin da ka ji cewa za ka shiga cikin al'amarin wani wanda ya zo yana neman taimakonka. Wa annahu qal, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man dalla ala khairi, wanda ya yi nuni zuwa ga aikin alheri, falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da gwargwadon ladan wanda ya yi wannan aikin alkhairin. Wa annahu qala, kuma lallai ya ce man da'a ila hudan, wanda ya yi kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al'ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da sakamako na lada gwargwadon ladan wanda suka bi shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, kuma baya tauyaye wani abu daga cikin sakamakon wato wanda ya aikata wannan aikin na nagarta. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, fatahallahu lakum. Allah ya kiyaye hanya. Na'am. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, kuma ya ce masa Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda, fa wallahi na rantse la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan. Mai mana surutu a waya a masallaci ya yi haƙuri ya fita. Allah ya shiryar da wani mutum ɗaya dalilinka, khairul laka min humurin ni'am, ya fi maka alheri daga dabbobi raƙumai jajaye. Ma'ana ka shiryar da mutum ƙwaya ɗaya dalilin ka ya shiryu, ya fi alheri akan a baka dubban jajayen raƙuma. To ina ga bi hadal qadri kifaya, da mu tsaya a nan saboda kun ga mun samu tangarɗa na wuta. Za mu tsaya a nan insha Allahu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Kuma za mu tsaya a karatun nan na Riyadu Salihin sai kuma bayan sallah, saboda za mu tafi hajji insha Allah. Allah kuma ya taimake mu, Allah Ubangiji ya sa mu yi sallah lafiya, Allah ya sa mu yi alhajjul mabrur, wanda manzon Allah ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsukh kana laysa lahu jaza'un illa aljanna, wanda ya aikin hajji bai yi alfasha ba kuma bai saba ma Allah ba, bai da sakamako sai aljanna. A wani hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wanda ya yi hajji wanda ake kiransa alhajjul mabrur bai da wani sakamako sai aljanna. To muna roƙon Allah kowa da kowa Allah ya yassare masa hanyar tafiya zuwa ga ziyarar manzon Allah. Allah ya biya ma kowa buƙata. Sai kuma karatun gobe in Allah ya kai mu ma haɗu. Alaikum assalam.
Aikin hajji nan wanda za ka ga wani yana bidiyo ne, yana wani waje wajen da ya dace ko bai abun nan ba dai sai yayi bidiyo, wani hoto zai yi. Su bayan sun gama aikin hajji ne suke yi wa wani baya gama sai a daidai wajen da yake ibada sai ya dinga irin wannan abu.
Ibada.
Ya irin mazaunin irin waƴannan malam suke yi?
To gaskiya abin da ya shafi wannan, ka san manzon Allah dai abin da ya yi addu'a da kansa da yake aikin hajji, ya ce Allahumma ja'alhu hajjan mabruran la riya'a fihi wala sum'a. Allah ka sa hajji na karɓaɓɓe ne, ba riya na yi ba kuma ba na yi dan aji ni ba ne a ce wane ni ni. To wannan yana daga cikin asali daga cikin asalolin ibada, niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To amma kasancewan gurin guri ne wanda wato duk imaninka da sauransu in ka je sai ka ruɗe saboda ganin wasu abubuwa. To shi kuma ɗan adam mai rauni ne. To da ka ga wani ya yi saboda rauni ya je guraren da ya kamata ya dage ya yi ibada, sai kuma ka ga Yana ɗaukan hoto ko yana wani abu, duk wannan cikin soyayya ne da kuma rauninsa. Amma dai idan ƙimman imanin mutum ya kai, ai ba zai iya tunawa da ya tsaya ya ɗauki wani abu ba ma, sabila da narkewansa cikin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.